Hello traders, welcome back. Wannan shi ne bidiyonmu na farko akan Smart Money Concept, wato part one bidiyo na SMC. Za mu fara tun daga introduction to Smart Money Concept. But firstly, abin da ya kamata mu fara fahimta shi ne menene Smart Money Concept? Idan muka ce smart money, duk inda ka ga kalmar smart money ana nufin manyan kuɗaɗe, su ne smart money. Wannan concept ne ko kuma na ce framework wanda yake baka damar sanin yanda manyan masu kuɗi, wato financial institution, suke controlling market, suke juya kasuwa. Concept ne wanda zai sanar da kai dabarun smart money. Su ba haka suke trading kamar yadda kake trading ba. Suna da certain rule ko kuma wani algorithm da suke following. As trader, abin da ya kamata ka fara sani shine market tana tafiya ne based on supply and demand. Idan demanding ya fi yawa, kasuwar ta tashi, idan supply ya fi rinjaye, kasuwar ta karye. Wannan shi ne abin da yake juya kasuwa, supply and demand. To, bayan nan sai ka fahimci cewa traders kala biyu ne. Akwai retail trader, like kamar ni retail trader ne ni, saboda duk wanda zai shiga cikin chart ya technical analysis, ya fahimci directional bias, ya fitar da point of interest, ya jira ya executing trade, wannan shi retail trader ne. Saboda dalili ba shi da kuɗin da zai iya siyan information ko kuma ba shi da kuɗin da zai iya juya kasuwa. Duk wanda ba shi da kuɗin da zai iya siyan information, data wanda zai san cewa market ga inda za ta, in dai cikin chart za ka shiga kai technical analysis, ka fahimci directional bias na market, wannan kai retail trader. Smart money traders ba sa using technical analysis, suna da damar siyan data na me zai faru a kasuwa, saboda market tana bin ko da kana da kuɗin da aka juya ta, akwai certain algorithm ɗin da ake bi. Certain algorithm na market ɗin domin a yi placing trade. Aikin smart money traders, market makers kenan, suna providing liquidity ne. Akwai softwares ɗin da suke amfani da su wajen yin trading. Softwares ɗin suna using high frequency algorithm suke using, suna executing trade a cikin one second, suna executing thousand of trade. Su smart money traders ba sa trading kamar yadda kake, ba sa zuwa su buɗe broker su zo su yi connecting da trading platform su ringa executing trade. Ba su suke shiga trading ɗin da kansu ba. Akwai softwares ɗin da suke musu trading saboda ba ma a buƙatar wani human error. Softwares ne wanda za su haɗa su da real time data order flow, suke siyan wannan datas ɗin na inda ake placing orders, su zo su yi taking wannan orders ɗin, su yi manipulating orders, su kuma executing trade ɗinsu. Su haka suke trading. To, shi wannan SMC concept ɗin, concept ne da ya samo origin daga mutane biyu. Richard Wyckoff shi ya fara kawo fahimtarsa akan cewa smart money su suke juya kasuwa, suna accumulating price sannan su yi distribution. Daga baya Michael J. Wallaston ICT shi ya kawo modern SMC da muka sani yanzu, wanda haka market ta yi break of structure, an fitar da inducement, an fitar da point of interest. Shi ya kawo wannan, ya ƙara simplifying SMC ɗin domin ku fahimci shi inda ya kamata. Kaga kenan shi smart money concept ba wai yanda muke ganin shi a yanzu haka yake da ba. Fahimta ce wanda suka fahimci haka retail traders ne kamar ka. Retail traders ne saboda experience ɗinsu na trading, sun daɗe suna karantar chart har suka fahimci cewa chart patterns maimaita kansa yake yi, cewa wannan pattern ɗin da ya fito ya taɓa faruwa a baya. Hakan ya sa suka tsaya suna karantarsa, suka fahimci cewa ga wani abu da price in ya zo nan kaza yake, in ya zo nan kaza yake. To, SMC, Smart Money Concept, mutane biyun nan su ake ba credit, su suka kawo foundational framework na SMC. Su suka kawo wannan foundational framework ɗin, su suka fitar da shi. Richard ya kawo fahimtarsa cewa market tana accumulating ne sannan ta distribution. Sannan shi kuma ICT ya gano cewa bayan wannan market tana zuwa ta ringa respecting wasu premium and discount areas, wato su ne PD arrays, order block, fair value gap da sauran dai PD arrays na market.
Kamar yadda na faɗa tun farko, wannan part one bidiyo ne wanda za mu yi introduction akan smart money concept before. In the next part sai mu yi deep dive into karatu yanda ya kamata. Firstly, akwai psychology da nake so mu fahimta na SMC. Bari in fahimtar da mu psychology by SMC pattern. Okay. Kamar yadda Wyckoff ya faɗa, Richard, cewa market tana tafiya ne tana accumulating sannan kuma ta yi distribution, but idan ta yi accumulating, kafin ta yi distribution tana manipulation. Idan ka duba nan wajen market ɗin nan, nan wajen wani accumulation phase ne da market ta yi accumulating price haka waje ɗaya, sai accumulating, ta yi accumulating, sai ta sauko. Wannan saukowar da ta yi ta ci stop loss ɗin wasu traders ɗin ne, shi ake kira da manipulation. Shi ake kira da manipulation. Sai kuma ta ƙara miƙewa ta tafi moving higher, wannan shi ne ake kira da, in ka duba nan wajen, za mu kira shi manipulation. Zan nuna ma fahimtar ne tunda muna cikin introduction before next mu tafi karatunmu. Nan kuma shi ne manipulation, nan kuma za ka ga price ɗin ya yi distribution to upward. Sa wannan bullish color. Idan ka duba nan, an yi accumulating price, an yi manipulation ɗin shi, before a yi manipulation ana distribution. Wannan simple yanda Richard ya fahimci market kenan. Sai daga baya ICT, wanda da yawa na san yanzu mun san shi, inner circle trader wanda har yanzu yana raye, shi ne Michael J. Huddleston. Shi ne ya fahimci, ya simplifying abin inda za ka fahimce shi yanda ya kamata. Ya creating, ko kuma na ce ya samar da fahimtarsa akan cewa ga RS ɗin da idan market ta zo premium ko discount level take respecting domin ta juya. Wannan level ɗin za mu kira shi as inducement. Wannan inducement ne, da aka yi inducement sai aka yi break of structure. Duk lokacin da market aka samu break of structure haka, valid break of structure, to next abin da aka jira, za ka jira institutional activities da za su yi activities sosai a nan premium level ɗin before su zo discount level su ɗau order su yi pushing up. A nan wajen za ka ga market za ta zo ta yi taking inducement. Idan aka ce inducement, wani trap ne da market take nuna kamar idan yanzu ka ga yanzu market buy za ta yi haka kenan ko? To a nan premium level ɗin za ka ana ta inducement na retail traders. Da yawa retail traders za su zata nan support level ne wanda market za ta zo ta respecting. A zaton support level ne haka, kasuwa ta zo za ta yi respecting ta ci gaba da upward, but ba haka ba ne, sai a zo a ci stop loss ɗinsu, a yi inducing ɗinsu. Wannan trap ɗin smart money ne suke creating ɗin shi don su sa wa retail traders greediness da sauran wani psychology wanda zai cutar da shi retail trader, ya fahimci cewa market tashi za ta yi, ya zo ya placing trade, ya sa SL ɗinsa, ya targeting nan a cire shi. Bayan sun cire shi, sai ya ƙara saukowa nan wajen ya ƙara sa a matsayin support level, su ƙara cire shi. Kaya suna ta cire kaya su cire ma sha'awar trading ɗin. Wannan shi ake kira da inducement bayan market ta zo ta ɗauke shi.
Tana taking inducement ɗin nan, to an samu, za a yi marking nan wajen as BOS da za a zo a yi confirming. But kafin nan, kafin a zo a yi confirming ɗinsa as BOS, nan wajen shine range ɗinka. Nan high ɗin, nan low ɗin. A nan wajen za su yi ta activities domin neman inda za su zo su yi taking order. Nan zai zama inducement, nan kuma zai zo ya zama engineered liquidity. Aka ce engineered liquidity, liquidity da su yi taking last domin su engineering market ta koma ainihin direction ɗin da suke so su kai ta. Duk liquidity nan da za a cire, wannan inducement liquidity ne, wannan engineering liquidity ɗin shi ma liquidity ne da za su yi taking. Aka ce liquidity shine inda aka ciccire SL ɗin retail traders, duk ya zama liquidity. Sai kuma bayan ta cire engineering liquidity ɗin nan, za ta zo ta ɗau point of interest. Point of interest ɗin shine order block ko kuma order flow na za su zo su ɗau order flow ko order block, wanda shine point of interest ɗinsu daman da suke so su zo su ɗauka. Suna ɗaukan shi nan wajen, idan ya zama valid, kaga kenan ba ruwanka da nan. In dai market ta zo ta yi hitting ɗinsa haka, to an samu change of character. But tunda ba ta yi ba, ta yi respect wannan point of interest ɗin, za mu jira ta je ta yi hitting high ɗin can a matsayin BOS ɗinmu, ta ƙara creating BOS. Abin da nake so mu fahimta shine market ɗin normal idan ka yi nan wajen tana uptrend, in dai kai connecting BOS ɗinka, to akwai inducement da market take creating, wasu pullback da za ta zo ta ɗauke su. Bayan ta yi creating ɗinsu, za ta zo ta yi taking inducement ɗinka. Sometimes ana samun engineering liquidity, sometimes kuma wannan inducement ɗin shi zai zama engineering liquidity ɗinka. Idan ta ɗauka, za ta zo ta ɗauki point of interest ɗinka. Point of interest ɗin za mu shigo karatunsa. Kamar yadda na faɗa, wannan introduction ne don ka fahimci su smart money yadda suke tunani. Sai kuma su zo su ɗau point of interest ɗinsu, sai su yi pushing price ɗin da suke so. To, a nan wajen abin da nake so ka ƙara fahimta shine su smart money traders, algorithm ɗin da suke bi, daman na ce muku suna bin algorithm ne. Algorithm ɗin shine ba sa buying a premium, suna buying ne a discount level. Idan ka ɗau nan swing ɗin zuwa high ɗin nan, ka sa Fibonacci ɗinka. Idan ka duba za ka ga point of interest ɗinka yana ina? 78.60. Wannan shine deep pullback da market za ta yi ta zo ta ɗau order. Wannan shi kuma golden zone, wannan kuma psychology level, wannan kuma light retracement, wannan kuma shallow retrace. Idan ka duba, market ɗin za ta zo ta yi full wannan deep pullback ne. Kamar yadda muka sani, below 50% shine discount level. Duk wani key level da yake ƙasa below 50% ɗin nan shine a discount level. Wanda smart money suna respecting between discount level ne in dai za su yi buying. Suna buying ne a discount level, ba sa buying a premium. Duk wannan abin da aka gani a premium trap ne. In dai ka buy, trap ne, za su zo su cire ka ne. Ko ba su cire ka ba, kasuwar ta cigaba da tafiya, ta ƙara creating BOS, za su ƙara dawowa su ƙara creating wani inducement ɗin saboda ba su ɗauke shi a nan ba. Sannan su ƙara dawo a nan su ɗauki order su, su cigaba da tafiya sama. Wannan shi kuma premium level, ba za su yi buying a premium ba, za su jira su zo discount level su yi buying. Abin idan ka fahimci abin is fractal. Duka abu ɗaya ne, kamar terminologies ne ko methodologies ɗin, kowa yake kawo sabuwar fahimtar sa yanda ya fahimci price yanda yake tafiya. Amma firstly ka sani cewa suna sauko da farashi ne zuwa discount level su yi buying. Wanda idan ka duba discount level ɗin, za ka yayi daidai da key levels ɗinka kamar deep retracement ko golden zone ko psychology level. Wannan shine framework na smart money traders. Richard ya kawo fahimtar cewa nan accumulation ne, nan manipulation, wannan ɗin manipulation, an cire stop loss ɗin wasu kenan. Nan kuma distribution, kasuwar ta yi distribution. Wannan shine asalin lokacin da Richard ya fara fahimtar cewa market tana tafiya ne between by control na smart money traders, suna accumulating price, su manipulation ɗinsu, sannan su Distribution ɗin shi. Shi kuma Michael J. Wallerstein ICT shi ya kawo modern SMC strategy da kake gani yanzu, wanda aka ga an yi creative BOS, an yi taking inducement, an zo an ƙara taking inducement, an yi taking engineering liquidity, an ɗau point of interest, an yi pushing higher, an ƙara creating BOS. Na san yanzu mun fahimci me ake nufi da smart money concept. In the next video za mu tafi part 2 akan SMC, za mu fahimci yadda ake mapping structure, sai kuma next course shi kuma mu tafi point of interest. Bisalam.